Ka ji wani ɗan gaye ba? Ni ba ma taɓa jin irin wannan ɗan gaye ba. Wai ɗan gaye ne idan ya ɗinka sabon tufafi, shadda ce ta sha guga, ta sha kari, ta sha sitaci. To shi in zai fito baya so a mammatse shi a cikin mutane da har zai iya sa a ce tufafinsa ya yi squeezing ko? Haka sai ya cire, sai ya bar yar singiletin ciki ko? Sai ya rataye wannan, sai ya je ya sallah, in ya dawo sai ya sake ɗorawa. Haka ne yake yi? Wannan ɗan gaye, mummunan ɗan gaye. Ai asalin tufafin, Alhaji, duk lokacin da ka zo ɗinka sabon tufafi, don Allah, duk lokacin da ka zo ɗinka sabon tufafi, ka tuno a ranka cewa za ka ɗinka wa Allah ne don ka yi masa sallah da shi. Alhaji, ai tufafi ya zama banza idan wai har ba za a je a danne shi a ƙasa a yi wa Allah sujada ba. Me amfaninsa? Ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Allah ce duk lokacin da za ku zo wuri na, ku sa ku riƙe adonku. Kai kuma sai ka zo wa Allah dargajaja, sai za ka tafi zance ne kuma sai ka sa kayan wannan ai kayan banza ne. Ina gaya muku wannan, duk lokacin da za ka ɗinka sabon tufafi da duk lokacin da za ka wanke ka goge, ka rinka halarto cewa za ka yi wa Allah ne don ka yi masa sujada da shi, sai zama duk lokacin da ka sa tufafin kana samun lada a kai. Amma in ba haka ba, da kai da tufafinka duk kun zama ka sa a banza, ka cire a banza idan baka halarto da niyyar bauta wa Allah da shi ba. Saboda duk babin almubahat na al'adat, idan baka jingina su zuwa ga Allah da niyya ba, ba a samun lada akai. Shi yasa ba lada akan sabon kaya, ba lada akan ka ci farfesu, ba lada akan ka yi tafiya ka hau keke ko mota. Ladar ita ce idan ka niyyanta za ka bauta wa Allah da wannan abun. Zan hau mota, amma da niyya ta kuma a ciki akan zan isa masallaci, da niyya ta akan wannan motar ta yi serving ɗin wani abu da zan samu lada akan wannan. Shine sai ka riƙa samun lada duk lokacin da ka hau. Amma in kawai don zallan gaye ne, ba lada kuma ba zunubi. Ina fata ana fahimta. Saboda haka me zai hana, me zai sa a ce musulmi daidai lokacin da ya ji an kira sallah ba zai je ɗauko kayan da yake naɗe yake goge ya sa ya je wa Allah sallah, in ya zo in za su ci gaba da zance da mutane ya cire ba? Yanzu Allah bai kai haka ba a wurin mutum? Ha ba. Ai ya kamata mutum in zai auna ma, kar ka tuna da mutanen da zaka je ka yi sahu da su, ka tuna da wanda zaka je ka tsaya a gabansa. Ai Allah ya wuce haka ai. A wurin mumini kan Allah ya wuce haka. Shi yasa ake so duk mutumin da yake da kaya yana sa ƙananan kaya, wanda ya halatta ka sa ƙananan kaya abinka, amma lokacin da ka zo sallah kuma sai ka sa kayan da a al'adar kun an ga wane to mutuncinsa ya fi yawa, to sai ka sa irinsa in za ka zo sallah. In za ka je ofis sai ka sa kayanka yadda kake so, amma za ka je sallah wani irin shiga ne aka fi so idan an ganka an ce wannan mai mutunci ne, haka za ka sa. Ta yadda yanzu inda a ce wani babba ne zai baka appointment, ba za ka sa wannan kayan ba, ai bai kamata ka sa wa Allah ba. Duk kuma kayan da zaka iya sawa ka je masallaci, to zaka iya ganin kowa ma da shi. Ina fata ana fahimta.